الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor Egwandu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Laraba 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratul Zumar. Mun tsaya aya ta 18 jiya. Yau za mu tashi aya ta 19 da yadda Allah. Afaman haqqa alaihi kalimatul azab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار.
Allah bayan ya gaya muna waɗanda suka yi imani, wallazina shanabu taguta an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra, sai Allah ce fa bashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, sai ce ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Bayan ya faɗe su mutanen kirki, da ma Qur'ani kai in ya faɗi mutanen kirki sai ya faɗi waɗanda akasin su, in ya faɗi yan aljanna sai ya faɗi waɗanda akasin su. Sai Allah ya ce shin waɗannan suka fi afaman haqqa alaihi kalimatul azab, ko kuma waɗanda kalima azaba ta tabbata gare su? Wasu malamai suna cewa a wannan daban ne. Afaman haqqa alaihi kalimatul azab, yanzu ka bani labari waɗanda kalima azaba ta wajaba gare su, ɗan wuta kenan, waɗanda asabanin waɗancan. Afa anta tunqidhu man fin nar, yanzu kai zaka kuɓutar da ƴan wuta? Watan mutane sun riga sun kasu kashi biyu, Allah ya kasa masu siffofi na farko da aka faɗi, waɗanda suka nisanci ɗagutu suka koma ga Allah, waɗanda Allah ya ce ai musu bushara, su ne waɗanda ke sauraren zance su bi mafificin shi. Wannan shine hanya ta ma'abuta hankali. To bayan an kawo sai aka kawo afaman haqqa alaihi kalimatul azab, to mi zaka ce kuma, ko kuma ya zaka yi ga waɗanda kalima ta azaba ta wajaba gare su? Afa anta tunqidhu man fin nar, yanzu kai zaka tsarsu wanda a cikin wuta? Ba za ka yi tsarsar da su ba. Innaka la tahdi man ahbabta, inji Allah, ba za ka shiryar da waɗanda kake so ba. Don haka Allah ya riga ya kaddaro ma wasu ƴan wuta ne, ya kaddaro ma wasu za su sha azaba, ya kaddaro ma wasu za su bi shi. Don haka duk wanda ya kasance tun azal an rubuto mai ɗan wuta ne, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai tsarshe shi daga wuta ba. Shine afa anta tunqidhu man fin nar, kai za ka tsarsar da shi daga azabar wuta. Mun san yadda aka yi da Abu Talib baffanai, da duk yadda ya nuna mai so, Allah ya saukar da innaka la tahdi, innaka la tahdi man ahbabta. Sai Allah ya koma kawo mu'minai. Dama haka Qur'ani yake kawo kafirai ya kawo mu'minai. Lakin alladhina taqaw rabbahum.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Na'am. Sai Allah ya ce lakin alladhina taqaw rabbahum, sai dai waɗanda suka samu taqawa suka kiyaye dokoki na ubangijinsu, yi na yi bari na bari, lahum ghurafun, suna da wasu ɗakuna, suna da wasu gidaje a cikin aljanna. Min fawqiha ghurafun, a saman waɗannan ɗakuna akwai wasu ɗakuna kuma mabniyatun, wanda yake an gina su ne saboda su, tajri min tahtiha al-anhar, wa'anda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin waɗannan guraf ɗin. Wa'adallahi la yukhlifu Allahu al-mi'ad, wannan alƙawali ne na Allah, kuma Allah baya saba alƙawali. A guraf a cikin aljanna wasu gidaje ne waɗanda 'yan aljanna ma suna ganin su sama gare su, kamar yadda hadisai suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai hadisin da Imamu Ahmad ya ruwaito da isnadi Hasan daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Inna fil jannati la ghurafan, a cikin aljanna akwai wasu ɗakuna da ake ce maguraf, akwai wasu ɗakuna yura butunuha min zuhuriha, ana ganin cikinsu daga wajensu, wa zuhuruha min butuniha, ana ganin wajensu daga cikinsu, watan transparent zakyawo, ana ganin su shaffafa. Faqala arabi, sai wani balarabin ƙauye da aka kusa sai ya ce, liman hiya ya rasulullah, wa adda waɗannan gidajen guraf wanda za mu karanta mu ji 'yan aljanna suna ganin su yadda 'yan duniya ke kallon a girgije, yadda 'yan duniya ke kallon taurari a sama, watan suna nesa ko aljanna su a sama gaba ɗaya first class ne. Sai wannan balarabin ƙauye ya ce, liman hiya ya rasulullah, suwa aka yi matanadin waɗannan gidajen ya rasulullah? Qala, sai annabi ya ce, liman aqabal kalam, ga wanda ya kyautata magana, ba mai faɗin baƙan magana ba. Da an san komai ya gaya ma bakan magana sai ka kasa bacci, sai ka sa champagne night kayan ka kwanta, ba irin su ba. Wanda ke faɗin magana ƙwarai, shi komai yana yi mai kallo na ƙwarai kuma ya faɗa ma mutane magana ta ƙwarai. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Wa at'ama ta'am, kuma ya ciyar da abinci, ya yana sadaka, yana ciyar da abinci ga mabukata ta yi. Wa salla bil laili wan nasu niyam, kuma ya salla da daddare mutane na bacci. Haka wa'annan guraf annabi ya ce an tanade su ga mutane masu qiyamul laili, ga mutane masu sadaka suna ciyar da abinci, sannan ga mutane masu kyautata magana, wanda ke gaya mutane magana mai taushi. Wa'annan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci. Kyawawan halaye da bautar Ubangiji da ikhlasi su ne aka haɗe nan. Kyawawan halaye, ka gaya ma mutane magana mai daɗi, sannan ka ciyar da mutane abinci ka basuwa, sannan tsakaninka da Allah da daddare kana tashi kana ibada. Duk wanda ya ga Allah ya hore mai waɗannan abubuwan, to Allah ya yi mai muwafaka. Ya fi Allah ya hore maka iya wa'azi, iya karatu, a yi ma kabbara ko a taru masallaci in kana wa'azi, ko a dinga ɗaga ka, ko ana yabonka a social media. Wannan duk ƙaramin abu ne. Wannan duk ba hanya ce ta tsira ba, ba hanya ce da ke nuna ka tsira ba. Hanyar da ke nuna ka tsira ya kasance kai ka san kana gaya mutane magana mai taushi. Ka ce wane fa inda ka ga dama kana iya gaya mai bakan magana da ya gaya ma, kana iya mai san mai. Sannan abinka baka ruwa ta yi, masu buƙata kana ba su, sannan da daddare babu wanda ya sani kana tashi kana sallah. Wannan duk alamun zama na ƙwarai ya tabbata gare ka, sai da ka roki Allah ya karɓa ma. Kakkar ruɗu da cewa kana da ibada. A mutum yana gane idan yana bisa hanya ta ƙwarai, yana gane yana bisa hanya da ba ta ƙwarai ba. Yanzu ya fi kun yi faɗa da wani ka gaya mai bakan magana, ka zo in ka faɗi bakan magana, in ka taho gida kai ma tana cin ka a rai, sai kasance kamar duk inda baƙin abu ya hito shi ma baƙi ƙyar yake kasancewa, sai kasance ka fidda wata wata nan tana cin ka. Amma in ka yahe mai, ya zan don Allah ka yafe, ka faɗi magana ƙwarai, in ka zo gida sai ka ji abin yayi ma sauƙi. Tuna cewa don Allah ne yafe, tuna cewa ina iya gaya mai magana, ka yafe don Allah. Haka in ka ci da dukiyarka inda ya kamata a ciyar da ita na sadaka fi sabilillahi, ka ba wasu mabukata, sai kasance kai ka ji daɗin rai kuma ka tabbatar da lada da sakamako mai girma inda Allah. To wa'annan su ne mutanen kirki, mai faɗin magana ta tausa wanda ba bakan magana yake faɗi ba, mai ciyar da abinci yana sadaka, sannan ya tashi da daddare tsakanin shi da Ubangiji sai ya kasance yayi sallah. Banci haka akwai irin wa'annan hadisan da yawa. Akwai hadisi Abu Musa al-Ash'ari da Annabi sai ya ce inna fil jannati ghurfatun, cikin aljanna akwai wata gurfa, wani ɗaki wani da aka aje musu bayan Allah, yura zahiruha min batiniha, ana ganin cikinta daga wajenta, wa batinuha min zahiriha, ana ganin ciki daga waje, ana ganin waje daga ciki. A'addaha Allahu liman aqama at-ta'am, Allah yayi tanadinta ga wanda ya ciyar da abinci, wa alanal kalam, ya tausasa magana, yayi magana mai taushi, wa taba as-siyam, kuma ya bi azumi, bayan yayi azumi yau yayi gobe ya gama Ramadana ya bi shi da sitta Shawwal, ya kasance yana bibiya da azumi da wasu azumma da yake iyawa. Wa salla wan nasu niyam, kuma yayi sallah mutane na bacci. Ita sallar dare tana cikin alamun zama mutumin kirki. Zai yiwu ka zama mutumin kirki baka sallar dare, amma in Allah ya hore maka sallar dare to ka samu rabo na zama mutumin kirki. Yana da wahala ya zan kana sallar dare ba mutumin kirki kake ba. Don shi wasu magabata suke cewa muna ganewa in mun yi ma Allah ba daidai ba, muna ganewa in mun fara lalacewa, ya ce sai a haranta muna tsayuwar dare. To kai yanzu da aka daɗe aka daɗe kila kai wata guda ba ta yi tsayuwar dare ba, babu shakka wani abu kake yi wanda babu kyawu, shine Allah ya kama ka da shi.
Domin in kana sallar dare, Allah yana saurin yafe ma zunubanka, Allah yana saurin shiryar da kai, Allah yana saurin kai ka aljanna. Wata hanya ce mai sauƙi ta kaiwa aljanna, hanya ce mai sauƙi ta gafarar zunubai. To in kana wasu abubuwa da ba a tashi gafara yi maka gafarar zunubanka ba, sai kasance an harata ma qiyamul layli. Don haka kai ƙoƙari duk da aka kai mujahada, ya kasance kana tashi cikin dare kai sallah ko kaɗan ne. Haka hadisi ya inganta daga Sahal bin Sa'ad bin Sa'idi radiyallahu anhu, ya ce inna ahlal jannata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahlal jannata yatara'una al-ghurfata fil jannati kama tara'una al-kawkaba fis sama'i. Ɗan aljanna suna ganin gurfata, suna ganin 'yan guraf a can kamar yadda ku kuke ganin mutane suke ganin girgije a sama. Don haka nesa ne tsakanin sama da ƙasa, tsakanin aljanna da 'yan guraf. Mi ake yi a samu guraf? Wa'annan ayyuka da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ana yi, wanda shine gyara ciki tsakaninka da Allah da kuma gyara alaƙarka tsakaninka da mutane. Akwai wani hadisi da Imam Ahmad ya fi suwa, ya ce haddathana Abu Nadar wa Abu Kamil qala haddathana Zuhair qala haddathana Sa'ad al-Ata'i qala haddathana Abul Mudalla maula Ummul Mu'minin annahu sami'a Abu Hurairah yaqul. Wannan hadisi mai yana cikin Bukhari da Muslim. Yace qulna ya Rasulullah idza ra'aynaka raqqat qulubuna, ce ya manzo Allah, in mun ganka sai zukatanmu sai su yi taushi, sai ya kasance wa kunna min ahli al-akhirah, sai mu kasance mutanen lahira. Lokacin da muke gaba gare ka sai mu ji zukatanmu sun yi taushi, imaninmu ya ƙaru. Fa idza faraqnaka, idan muka rabu da kai, a ajabatna duniya, sai duniya ta burge mu. Wa shamamnan nisaa wal aulad, sai mu ji wari, mu ji ƙanshin matanmu da 'ya'yanmu, sai mu koma na duniya. Qala, sai Annabi ya ce law annakum takununa ala kulli halin ala alhali allati antum alaiha indi, da kuna zama ko da yaushe yadda kuke inda nake haka kuka kasancewa, la safahatkumul mala'ikatu bi akuffihim, da mala'iku sun yi muku musafaha da hannayensu. Wata me yasa Ibn Kathir ya kawo wannan hadisin nan ba ya kawo wancan? Domin ya nuna maka duk da kai shauki to ba a tabbata kuma akan imani mafi girma. Zai yi qiyamul lailin ka ɗauko da azumin, wata ran shi ɗaya gitto ya ɗan jaka, sai ya kasance ai sati guda kana ta wasu lamura da duniya. Amma wallahi in kana yin qiyamul lailin kullum aka yi sati guda baka tashi ba, insha Allah wani zunubi ne, wani laifi ne kai, sai aka fara jaye ka daga lahira, aka fara kulle ƙohohi, sai ka fara nisa, sai ka fara nisa, sai ka fara nisa, har tun kana jin jiya baka yi ba, shekaran jiya ban yi ba, har ka mance da cewa ma ana yi. Har shi ɗaya zo ya da littafi ne maka wa'azi ya ce ai sallah biyar su dai aka aza maka. Haka shi ɗaya ke zuwa sai nuna maka da kana sallar ka guda biyar, azumin Ramadanan nan ka yi, to wacce sai kaza kaza. To sai ya kasance cewa shehun Najd kenan, shehun min Najd kenan. Tayyib. Sai Annabi sai ce da kuna kasancewa yadda kuke inda nake haka kuke bayan kun wuce daga inda nake, da kun wa mala'ika musafaha da hannayenku, wala zaratkum fi buyutikum, da mala'iku sun kawo muku ziyara a gidajenku. Watan kun koma irin na sama kenan, ba irin na ƙasa ba. Walau lam tudhnibu, amma fa da fa ba ku zunubi, a cewa an ga wayi gari babu mai zunubi, la ja Allahu bi qaumin yudhnibuna, da Allah zai zo da wasu mutane su yi zunubi, kai yaghfira lahum, domin ya gafarta musu. Don haka in ka fada cikin zunubi sai ka tuno wannan kuma, sai ka tuno Allah fa yana son, inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu yawan tuba. To in zunubin ma ka fada, in rashin sallar ta zo, in wani abu ya zo, to in ka koma gare kana tuba da istighfari, to shi ma wannan tuban da istighfari abin ƙwarai ne. Don haka sai ya kasance cewa shi mumini a kowane halin nashi to hali ne wanda yake akwai mafita gare, akwai wajen komawa ga Allah. Kulna, sai muka ce ya Rasulullah haddithna anil janna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ba mu labarin aljanna ya take, ma bina'uha, da mi aka yi ginin ta? Qala labinatu dhahabin wa labinatu fidda, ya ce bulo ɗaya na zinari, bulo ɗaya na azurfa. Wa milaquha almisk, sannan ayashin al-asfar, ayashinta watan al-miski ne, wa hasba'uha lu'lu'u wal yaqut, tsakuwarta lu'lu'u ne da yaqut. Wa turabuha za'faran, ƙasar ta za'faran ce. Man yadkhuluha yun'am wa la yai'as, duk wanda ya shige ta zai zama cikin ni'ima dawwaman ma babu kosawa. Nan take da bambanci da ni'imar duniya. Ni'imar duniya duk yadda ta yawa kosawa yake yi. Da za a kai ka gidan da ya fi ko ina kyau, A duniya. In ka daɗe ciki kana buƙatar ka fita ka sha iska, sai ka ce in je sha iskar ga iska da yana ba mutane wahala. Suna neman inuwa. Mutane ga su cikin iska ga suna kai da kawo kullum AC, da Allah ina inda AC yake mu je mu zauna. To kai aka ka je AC ka zauna ka daɗe sai ka ce ka kai mamaye iska wanda yake bugawa, kana son ka fito. Don shi sai Annabi ya ce ita aljanna ni'ima ce wadda yake ba a kosawa da ita. Wa yakhludu wa la yamutu, kuma mutum zai dawwama ciki baya mutuwa. Wala tubla thiyabuhu, tuwahi ne ba su tsufa. Wala yafna shababuhu, kuma samartaka ta ba ta karewa. Thalathatun la turaddu da'awatuhum, sai Annabi ya ce addu'an mutum uku ba a mai da ita. Al-imamul adil, shugaba wanda ya yi adalci, an baka shugabancin mutane ka kwatanta adalci to ana karɓar addu'arka. Wasa'imu hatta yufṭir, da mai azumi har ya sha ruwa. Don haka yanzu duk lokacin an sa addu'a ne, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka tsare mu daga azabar kabari, Allah ka sauƙaƙe muna raɗaɗin mutuwa, Allah ka sa mu cika da kalimar shahada, Allah ka sa mu inuwa karar da babu inuwa sai taka, Allah ka sa mu aljanna, Allah ka tsare mu daga wuta. Wa da'watul mazlumi tu'malu alal gamami, addu'a wanda an ka zalunta ana ɗaukar ta akan girgije. Wa tuftahu laha abwabus sama'i, ana buɗe mata ƙofofin sama. Wa yaqulu rabbu wa izzati la ansurannaki walau ba'da hin, Ubangiji yana cewa na rance da buwayata zan saman miki nasara ko da bayan lokaci mai tsawo ne. Wanda duk wannan da nuna guraf ɗin nan da aka tanada mabniyatun wanda aka ginannu, to an tanade su ne ga mutane da suka bi Allah, suka kyautata alaƙa tsakaninsu da Allah, suka kyautata alaƙa tsakaninsu da bayi. Sai Allah ya ce alam tara anna Allah.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
Sai Allah ya ci gaba da buga ma mutanen Makka misali, sai ya ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an, shin ba ku ga Allah ya saukar da ruwa daga sama ba? Tunda sun yadda Allah ke saukar da ruwa. Wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha la yaquluna Allah. Haka duk sun yadda Allah yake saukar da ruwa daga sama. Sai Allah ya ce ka tambaye su shin ba ku ga Allah ya saukar da ruwa daga sama ba? Fasalakahu yanabi'a fil ardi, sai Allah ya zuba ruwan cikin maɓuɓɓuga ta ƙasa, sai kasance ruwa asalinsu dukkaninsu daga sama suke, suka zo suka shiga, sai ka yi gina rijiya sai ka ga maɓuɓɓugar ruwa, idon ruwa ya fito. Don shi ikon Allah ya ce yanabi'a fil ardi, maɓuɓɓugan ruwa, wani waje sai a yi gaba 10 babu ruwa, wani waje sai a yi gaba 3 sai a cimma ruwa, wani waje sai a cimma ruwa masu gishiri, wasu wuri sai a cimma ruwa masu daɗi. Dukkanin wannan hikima ce ta Allah ya nuna shi ke halitta yadda mutane suke, wani fari, wani baki, wani dogo, wani gajere, wani mai bakan magana, wani mai sassautan magana, wani mai haka. Su ma duk abubuwan da Allah ya halitta yake buga misali haka suke. Sai Allah ya ce fasalakahu yanabi'a fil ardi, sai Allah ya zuba ruwan cikin maɓuɓɓugai na ƙasa. Thumma yukhriju bihi zar'an, sannan Allah da ruwan da ke sauka sama kuma sai ya fidda tsiro mukhtalifan alwanuhu, tsiro mai mabambancin launi, wannan tsiron kori, wannan ja, kaga fulawa babu kalar da baka gani, wannan ja, wannan kori, wannan tsaka-tsaki, wannan fara, duk akwai, zaka ga fure kala daban-daban. Sai Allah ya ce thumma yahiju, sannan kuma sai wannan tsiron ya zo ya bushe. Fatarahu musfarran, sai kaga ya koma fatse-fatse, an ɗauke ruwa, ruwan sun tafi inda kake iskewa, ko an daina ba da ruwa. In kana da fulawoyi gidanka aka daina ba su ruwa sai kaga sun bushe, daga nan sai kaga sun yi fatse-fatse. Thumma yaj'aluhu hutama, sannan ya tsaya su sai su dudduge. Inna fi dhalika la dhikra li ulil albab. Wannan fa tunatarwa ne ga ma'abuci hankali, ba shuka ɗaya aka nuhi ba, ɗan adam ma haka yake. Za ga ɗan adam lafiya ƙalau sai tsufa ya kama, sai kaga tsufa ya zo sai ya lalace da yadda yake gani. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, ana nan sai kaga ya mutu, sai kaga ya dudduge, kasusuwan su dudduge. Kaga misali ne ake bugawa Ga Allahu allazi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimul qadir. Don haka Allah yana halitta kuma haka ne, misalin halittar ɗan adam ne nan. Allah ya ce in ruwa suka so sai ya fidda tsiro, haka in ruwan maniyi suka fi so sai a haihi mutum. Kaga duk ruwa ne ke fitowa. In an haife shi mukhtalifun alwanu, sai launi daban-daban, haka aka haifuwan mutane. Wani kowa launi ne daban, wani ya tashi ya zama fari, wani ya tashi ya zama baki, wani ya tashi ya zama wankan tarwada, wani ya tashi ya zama kaza. Thumma yahiju fatarahu musfarran, sannan ya bushe kaga yayi fatse-fatse. In ka ga mutum, wata tsohuwa aka ce shekarar ta 110, in ka ga fatar jikinta, inda za a gwada maka hotonta sanda tana shekara 35 tana ɗauka aji kamar ba ita bace. To ita ma ya shekara 27 mai ɗauka aji haka za ta koma wata rana. Shine thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Sannan in ya mutu tsohon aka sa shi cikin ƙasa, bayan lokaci sai kaga ya dudduge. Don haka bayan Allah kawo misali sai ce inna fi dhalika la dhikra li ulil albab. Wannan fatuna ta suwa ce ga ma'abuta hankali. Idan kuka ga wannan tsiron shi ma yayi, to kuma haka kuke yi. Kuma wannan yana nuna cewa akwai Allah wanda ya sa wannan tsiron ya kai haka, shi zai sa kuma ku koma haka. Don shi in an yi wasu ruwa sai tsiron ya koma fitowa, tsiron ya koma fitowa. Don haka kuma za a koma tadda ku. Inna fi dhalika la dhikra li ulil albab. Lalle a wannan akwai abin tunatarsuwa, akwai abin fahimta ga ma'abuta hankali. Wasu malamai suka ce kuma wannan tuni ne ga zuciya. Haka zuciya take, in ta sha wahayi sai ya kasance ta fito ta tsiro, zuciyarka sai ta koma ga Allah. In kuma babu wahayi sai ta bushe, ta dudduge, ya kasance ta lalace. Sai kasance zuciya ga kada ita, am lahum qulubun amma la ya'qiluna biha. Sai kasance ga kada zuciya amma ba ta amfanin komai, ba a fahimta komai da ita. Don haka akan haka sai Allah ya faɗi cewa to na ƙwarai shine wanda ya samu wannan tsiron, tsiron ya fito ya samu inna ruwan sai ya yo tsiro na ƙwarai. Don haka afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islami.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين.
Sai yanzu ga misalan su duka kenan akan cewa zuciya ake magana wadda Allah ya sauka sama wahayi ta fahimta, ita ce ke fitowa ya kasance abin banƙaye, abin shawa. Ita kuma wadda bata da wahayi sai kasance duddugagga busassa. Sai Allah ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam, yanzu ana hada wanda Allah ya wanye ƙirjin shi ga musulunci ya fahimce shi, fa huwa ala nurin min rabbih, shi ko da shi na cikin haske daga ubangijin shi. Duk abin da zai yi ya san akwai hukuncin Allah, ya san akwai yi akwai bari, akwai in kai za a baka lada, ya san me yasa yake haka, ya san lokacin sallah yayi, ya san lokacin azumi da kame baki yayi. Haka wa huwa ala nurin min rabbi, yana bisa haske ga Ubangiji ne. Ana hada shi sai Allah ce fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah, ya ce tir azaba ta tabbata ga wanda zukatan suka kekeshe daga ambaton Allah. Ana hada shi da wanda a haka, wanda shi zuciya ta kekeshe kullum babu ambaton Allah, kullum kawai sai dai yayi abin da ake mutane ke yi. Inhum illa kal an'ami bal hum adallu. Yanzu dabbobi ba su san abin yasa suke ba. Akwai wasu abubuwa da yawa da muke, muna cin abinci suna cin abinci, muna neman inuwa suna neman inuwa, muna bacci suna bacci, muna jima'i suna jima'i, muna son ƴaƴa suna son ƴaƴa, muna son suna so, amma duk da haka nan su suna yi ne akan banza. Babu aya, babu hadisi, babu tunanin lada, babu tunanin ku yi, babu tunanin ku bari. Don haka Allah ya ce inhum illa kal an'ami, su wa'ancan kamar dabbobi suke, balhum adallu, kai sun yi dabbobi bacewa. Domin me? Domin su dabbobi za a ce su koma turbaya, su kuma ranar lahira ce ya laitani kuntu turaba, suna kaicin su su ma su koma irin dabbobi. Don haka ba a haɗawa. Don haka sai Allah ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam, yanzu ana haɗa wanda Allah ya wanye ƙirjin shi ga musulunci, fa huwa ala nurin min rabbih, wanda yake tafiya da haske ga ubangijin shi. Kaje da ubangijin muke ta siffanta waɗannan abubuwa, duk farko yake siffanta waɗanda suka bi shi, wanda suka saurari wannan Qur'anin da kuka zo daga nesa kuna saurare, kuna san mi Allah ya ce. Babu mai zuwa wurin nan a bashi naira ko ɗaya, babu mai zuwa wurin nan domin a yaba shi ko domin kawai wannan abin ne. Wa huwa ala nurin min rabbih, hasken ubangijin shi ne. Don haka a ci gaba da kyautata niyya. Duk inda zaka je, ko nan ko wani majalisi zaka je na tafsiri, ya zan cewa niyyar ka zan je fa in ji abin da Allah ya ce.
Domin wannan abin ya zama min izna in aikata, domin in nisanci abin da Allah ya hana ni. In kana da wannan kyakkyawan niyya, kana bisa alkhairi, nurun ala nur. Ko da ka yi zunubi, Allah zai yafe ma. Ko da ka yi zunubi, za ka dawo neman gafarar Allah, kuma Allah ya yafe ma. Dama ba an ce ana son a yi mutane ma'asumai ba ne, wanda ba su saɓon Allah, a'a, wa'annan ba su bai yiwuwa. Kullu bani adama khata'un, duk ɗan adam yana kuskure, amma wa khairul khata'ina at-tawwabun. To ko ka gane na yi kuskure in tuba in koma ga Allah, duk hasken Qur'ani ne, duk hasken musulunci ne, duk hasken da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ne. Don haka duk wanda Allah ya datar yana samun kai ne cikin irin waɗannan abubuwa. Yau yana makaranta kaza, gobe yana wajen sauraren Alƙur'ani, jibi yana masallaci, ɗaya an jima yana masallaci, to ya ta gode ma Allah. Irin su ne Allah yake magana a nan, ya ce fa huwa ala nurin min rabbihi, shi kan yana cikin haske daga Ubangiji ne. Qur'ani ne ake karanta a ce annabi ya, Allah ya ce, annabi ya ce, yana fassara wannan aya ya ce kaza. Allah ya ce fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Bone, azaba ta tabbata ga wanda zuciyarsu ta kekeshe daga ambaton Allah. Wasu na cewa wailun, abin da awailun shine wajin finari jahannama, wani rafi ne cikin wutar jahannama. Amma dai kauli mafi inganci shine a bashi wailun kalimatu azab, kalima ce ta azaba. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen ce domin a nan duniya ana ce ma mutum wailun laka min kaza, boni ya tabbatar ma daga kaza, ba ana nuhin sai an je lahira ba, ana nuhin azaba ta lahira ba. Don haka wailun a bashi a nan matsayin kalimatu azab, kalima ce ta azaba, a ce kai conka da waɗanda kai con waɗanda zuciyarsu ta ƙeƙashe daga ambaton Allah, su ba su da wannan hasken. Babu inda suke zuwa a ce musu Allah ya ce, babu inda suke zuwa a ce musu annabi ya ce, ga abin da ya fi so, ga abin da ke kai aljanna, ga abin da ke sa wuta. Wa'annan ka Allah ya ce wani ya tabbatar san musu ula'ika fi dhalalin mubin. Allah ya ce wa'annan suna cikin bata bayyananna. Duk fa jawo hankalin mu ake, domin mu kan mu kasance cikin bata bayyananna. Zaka yi an ƙara Ramadan ka ci gaba da karanta Qur'ani, in an ƙara Ramadan ka bibiye majalisai da ake tafsirin Alƙur'ani ka dinga zuwa, in an gama Ramadan ka bibiye majalisai da ake karatun hadisi ka dinga zuwa, in an gama Ramadan ana wa'azi ana cewa Allah ya ce ka saurara, in an gama Ramadan ka ci gaba da wa Allah biyayya gwargwadon yadda ka samu dama. Shi Allah zuciyar yake so ta karaya, don shi ya ba mu misali na gaba. Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadith.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadithi, Allah shi ya saukar da mafi kyawun zance. Duk zancen da ka jiya, duk zancen da ka jiya, to Qur'ani shine mafi kyawu ne. Sai wani ya ce a ka gani ko wasu masu biyar Qur'ani ɗin su ce ai babu hadisin da Qur'ani shi a hadisi. Ga Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadith, ta hadisi kalma ce ta zance, kuma Qur'anin yayi ta amfani da ita, hadisi ma yayi ta amfani da ita. Wannan ba ƙaryata hadisi ya kai ba, gaskata hadisi ya kai. Ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahsanal hadithi kitabullah. Kullu yana maimaitawa ai. Annabi shi ka hadisi, amma shi ka gaya mana cewa mafi kyawun hadisi zance shine littafin Allah. Don haka cewa Qur'ani littafin Allah ne ba hadisi ne, to baya hana ya zancewa kuma akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai abubuwa da yawa da suratul tahrim, me Allah ya ce game da hadisi?
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
Kaga na annabin ma Qur'ani ya kira shi hadisi, wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha, kuma labari ne na yau da kullum suka yi. Kaga shi ma ya kira shi hadisi. Annabi Musa, labarin Annabi Musa ya zama hadisi. Don haka amfani da wannan kalmomi da ma'anarsu na luga, ai amfani da su a wannan shi ma ɓata ne. Don me? Domin sahabbai sun san ma'anar ta luga, amma suka tambaye annabi ya fassara musu. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. So sai ya Allah, ya manzo Allah, mun sai da muke maka sallama, ya muke maka salati. Haka ba su yi amfani da cewa ai kalima kaza ga abin da take nufi ba. Don haka ba iya fahimtar hadisi na Qur'ani sai haɗa shi da hadisi na sunna annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka Allahu nazzala ahsanal hadisi, Allah ya saukar da mafi kyawun hadisi, kitaban mutashabihan, littafi mai kama da juna. Ya karanta kissar wannan kaji tayi kama da kissar wannan, ya karanta nan kaji yayi kama da wannan. Mathaniya, wanda yake biyantuwa, watan yana ya kawo siffar 'yan aljanna, ya kawo siffar 'yan wuta. Taksha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, wanda gashin jikin masu jin tsoron ubangijin su yake kadawa 'yan ambace shi. Thumma talinu juluduhum, sannan zuka fatun jikinsu su yi taushi, wa qulubuhum, da zukatansu, ila dhikrillah, zuwa ga ambaton Allah. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u, wannan ita ce shari'ar Allah da yake shiryar da wanda ya ga dama da ita. Wa man yudlilillahu fama lahu min had, duk wanda Allah ya shirya suwa, Allah ya bata suwa, baya da mai shiryar da shi. Ibn Kathir ya kawo fasarorin malamai da yawa game da me aka yi da mutashabihan mathaniya. Cikin su ga fasarar Sufyan ibn Uyayna da ita ya rufe, yace an rawaito daga Sufyan ibn Uyayna qawluhu mutashabihan mathaniya anna siyaqatil qur'ani taratan takunu fi ma'ana wahida, fi ma'ana wahidin, cewa siyaƙin qur'ani wani lokaci yana kasancewa siyaki ne ya kasance ɗaya. Fa hadha min al-mutashabih, wannan yana cikin mutashabih. Wata wasu ayoyi ana karanta kissa Annabi Adamu da shaidan da aka ce yayi mai sujuda a cikin suratul Baqara, in ana karanta su a cikin suratul Sad da muka wuce, ana karanta su a cikin suratul Kahfi, yana karanta su a cikin suratul Hijr, yana karanta su a cikin suratul Isra, sai ka ji sun yi kama da juna. Ji cikin suratul Shu'ara, Allah ya ba mu labarin annaba, duk labari mai kama da juna. Kazzabat qaumu nuhin al-mursalin idh qala lahum akhuhum nuhun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Kazzabat adun al-mursalin idh qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Kazzabat thamudul mursalin idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Kazzabat qaumu lutin al-mursalin idh qala lahum akhuhum lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Kazzaba ashabul hijr, kazzaba ashabul aikati al-mursalin idh qala lahum shu'aib ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Mutashabih kenan, yayi kama da juna. Kaji ana isa annabi, in ka cire ko ina suna annabi ɗaya zaka cirewa, in bancin ashabul aikati su da yake ba gunki aka bishiya aka jingina su gare ta, amma kowanne da ka ce suna annabi abu zai tashi daidai. Shine mutashabih kenan. Shine ya ce wani lokaci takunu fi ma'ana wahid, sai kasance ma'ana ɗaya ne. Fa hadha min al-mutashabih. Sai ce wataratan takunu bi dhikri shay'i wa diddihi, wata kuma Qur'ani ba haka yake ba, sai ya ambaci wani abu sai ya ambaci kishiyar shi. Ka dhikril mu'minina thumma al-kafirina, kamar ya ambaci mu'minai sai ya ambaci kafirai. Wa ka sifatil jannati thumma sifatin nar, kamar siffar ɗan aljanna da siffar ɗan wuta. Wa hadha ma ba hadha, fa hadha min al-mathani wa ma ashbaha hadha, da abin da ya kama da wannan. Fa hadha min al-mathani, wannan yana cikin abin da ce mathani mai zuwa biyu biyu kenan. Ka qaulihi ta'ala innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Kaga an faɗi al abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Wa ka qaulihi, kamar cewa da Allah ya kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin, can gaba sai ce kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Haka ne? Tayyib, lafi illiyin. Sannan ya ce hadha dhikrun wa inna lil muttaqina la husna ma'ab, hadha wa inna lit taghina la sharra ma'ab.
Kaga ya kasance masani kenan, wanda yake biyu ya faɗi abu ya faɗi kishiya ta yi. In ji Sufyan bin Uyayna ya ce wa nahwa dhalika min as-siyaqati fa hadha kulluhu min al-mathani. Wannan dukkanin shi yana cikin abin da ake nufi da masani. Haka Allah ke saukar da Alkur'ani, sai ka ji wani lokaci wasu ayoyi sun yi kama da wasu, wasu kissoshi sun yi kama da wasu, wasu kuma ya faɗi siffar 'yan aljanna sai ya faɗi siffar 'yan wuta bayan su. Shine masani wanda yake biyunta ma'ana. Sai Allah ya ce taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, sai zukatan fatun waɗanda ke tsoron ubangijinsu, sai gashin fatun sai ya tashi. Wata yana kanta Alkur'ani saboda tsoron Allah. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Sannan da fatun da zukatan duk sai su yi taushi su koma zuwa ga ambaton Allah. Wata ya an faɗi wani abu cikin Qur'ani mai tsoratarwa, hankalinka ya tashi, sai ka koma zuwa ambaton Allah, sai ka koma zuwa ga Allah. Fafirru ila Allah. Kaga in ka ji tsoron komai sai ka gudu daga gare shi, amma yanzu in ka ji tsoron Allah inda shi kake zuwa. Haka in ka ji tsoron Allah aka karanta maka wasu abu cikin Qur'ani masu ba da tsoro, sai kasance ka sassauto, ka koma ga Allah, ka koma masallaci, ka koma ambaton Allah, ka koma sallah, ka koma na Allah. Sai ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u. Wannan fa shari'a Allah ce yake shiryar da wanda ya ga dama. Wani komai aka karanta mai zuciya tai fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Wani zuciya ta ke kisassa ce, komai ba ta yi, ba ta iya dawowa ga Allah. Sai Allah ya ce man yudlilillahu fama lahu min had. Ai duk wanda Allah ya basuwa to babu wanda ke shiryar da shi. Allah ka shiryar da mu, Allah kada ka batar da mu ya rabbal alamin. Afaman yattaqi bi wajhihi.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Sai Allah ce yanzu wa'annan suka fi alheri, wa'annan an karanta musu Qur'ani fatunsu, gashin jikinsu ya tashi da fatarsu da zuciyarsu ta yi taushi su koma zuwa ga ambaton Allah, su suka bi ko kuma wannan da za a faɗi. Afa man yattaqi bi wajhihi su'al azab. Kana ganin wanda fa yake kariya, yake sa fuska ta yana kariyar mummunan azaba ranar alkiyama. Yau a nan duniya duk wani abu da ya taso ma na haɗari, abin da kake ƙoƙarin karewa shine fuskarka. Ko duci aka jeho ma, tattalin kai ka kare fuskarka da hannunka ko da yaushe. Amma an jefa mutum wuta da fuska ta yake kariya. Saboda mai? Saboda an ɗaure hannuwan. Annabi ya ce fa hal yakubbu nasu fin nari, fa hal yakubbu nasa fin nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Ita wuta ana jefa mutane ne ta fuska. Don haka maimakon an jeho maka duki sai ka sa hannu sai ya kare, in an kawo bugu sai ka sa hannu ya kare fuska. A wuta fuska ake fara sawa wuta. Allah ya tsare mu. Duk kaskasci yana cikin wuta, yana shiga cikin wuta. Wanda aka tsare daga shiga wuta aka sa shi aljanna ya samu babban rabo. Allah ka ba mu babban rabo. Haka Allah ya ce yanzu wancan wanda in ya ji Qur'ani, in ya ji ambaton Allah, fatar jikin shi ta tashi, fatar jikin shi ta yi taushi, zuciya ta yi taushi, ya koma ga ambaton Allah, shi ya fi ko kuma wanda zai kariyar wuta da fuska tai. Afaman yattaqi bi wajhihi su al'azab. Yanzu me kake gani ga wanda yake sa fuska ta yana kariyar mummunan azaba yawmal qiyama? Wa qila lil zalimin dhuqu ma kuntum taksibun. A lokacin sai a ce ma azzalumai masu shirka 'yan wuta, ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wata aikin ku a duniya shi ya kawo ku wannan wurin. Allah ya sa aikin mu ya kai mu aljanna. Sai Allah ya ce kazzabal ladina min qablihim.
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Allah ya ce su ina mutanen Makka da suke ƙaryatawa, kazzabal ladina min qablihim, wa'inda a gabanin su na mushrikai su ma sun ƙaryata. Fa atahumul azabu min haythu la yash'urun, sai azaba ta zo musu ta inda ba su yi tsammani ba. Mutane annabi Nuhu ba su yi tsammanin ruwan nan za su haɗe su ba, da sun yi imani. Mutanen annabi Lutu ba su yi tsammani ana iya ruwan duwatsu daga sama ba, ba su yi tsammani ana iya kifi sama ta koma ƙasa ba. Shine fa atahumul azabu min haythu la yash'uruna, sai azaba ta zo musu ta inda ba su tsammani. Malamai suka ce haka lamarin yake. Ko yanzu wannan al'umma da aka yi alkawali azaba ba za ta zo mata ba irin ta wa'ancan mutane. Yanzu azaba irin wata zo ma mutane annabi Nuhu ta ruwan tufa da ta halaka kowa, azaba wata zo irin ta annabi Lutu, azaba ta zo irin ta Annabi Salihu, azaba ta zo ma Adawa, Ba ta zo ma wannan al'umma ba, za a halakar da ita ba. Amma shi ma ɗan adam ana kama shi min haythu la yashkur. Sai ka dinga wa Allah ba daidai ba wani waje, sai ka ga asirin ka rufe, sai Allah ya jarabe ka wani waje. Da yawa aka haka. Sai ka zo ka ce kai adda gaskiya, kai adda gaskiya yau, jiya Allah ya kawo ka ne. Inna rabbakal bil mirsad kenan. No shi ba a tsere ma Allah. In dai ka samu ka yi zunubi, to isa wai ka tuba ga Allah. Kakka ga babu wanda ya ganka ka tsira. Sai Allah ya jarabe ka ta wani gefe. Sai ka ga an kadan ma ta wani gefe, sai ka dinga faɗin ba haka ne ba, ba a fahimce ka ba, a ba fahimta ka ba a yi ba. Ina na shekaran jiya nan zai shine ya zo nan. Shine fa akhadhahumul azabu min haythu la yash'uruna. Don shi wasu daga cikin magabata suka ce muna saba ma Allah, sai mu ga haka ga matanmu, mu ga haka ga abin hawanmu. Sai motar ka ta lalace ma shi duka ya tsaya lahiya lau, kuma je kai mai service. Ashe to wannan duk ɗan Allah na nihin ka da rahama ne. Sai ya kasance sai Allah ya kama ka nan duniya kai mumini, domin kai mumini an kama ka daga nan duniya to abin sauƙi gare, ba irin kafiri ba ne da Allah zai ba mu labari al'aya ta gaba. Amma shi mumini zai yi kai sako nan sai Allah ya kama ka ta can. Don shi babban abin da za ka yi in ka yi sako shine ka tuba ga Allah. In ka tuba ga Allah, Allah ya yafe ma, to Allah bai kama ka. In Allah ya yafe maka, Allah bai kama ka da zunubi. Amma in baka tuba ba, to ɗaya daga cikin hanyoyin da Allah ka kama ka, ɗaya daga ciki shine ya kama ka da wata wahala da wata musiba a nan duniya. Sai ya kasance ita za zama karkarar zunubanka. Don haka a zo a yi haɗari da kai, kai adda gaskiya a titi, amma kuma ashe wani abu ne da kai can ya zo nan. A zo a yi wata rigima ya kasance gare ka ta ƙare, kuma kai adda gaskiya ne, ashe wani abu ne da kai ɓoye. Shine inna rabbaka labil mirsad. Sai Allah tabaraka ta'ala ce fa atahumul azabu min haythu la yash'urun. Sai azaba ta zo musu ta inda ba su tsammani, ta inda ba su yi tsammani ba. To su da yake kahirai ne, ga abin da Allah ka yi musu. Shi mumini wanda yake wannan ayar da kahiri take magana ba da mumini ba, malamai sun yi istinbatin mumini ne, shi ma Allah yakan yi mai, iya mai haka. Ka yi abu a ɓoye, Allah ya bakka da shi, sai ka yi tsammanin ka sha, baka tuba ba, ashe sai ta wani gefe sai ya kasance Allah ya kama ka. Amma shi kafiri asali da shi ake. Haka sai Allah ya ce fa azaqahum.
فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Allah ce fa azaqahumullahu al-khizya fil hayatid dunya, sai Allah ya ɗanɗana musu kaskasci a nan rayuwar duniya. Aka wa wasu ruwan duwatsu. Dama Allah na magana mutanen Makka ne, ya ce shin ba su ga waɗanda aka gabanin su ba sun ƙaryata? Ai ba su suka fara ƙaryata ba. Kazzabal ladina min qablihim shine ake magana. Waɗanda aka gabanin su sun ƙaryata, to ga abin da Allah ya yi musu nan. Sai Allah ya ɗanɗana musu azabar kaskasci da walakanci a nan duniya. Suka nutse cikin ruwa suna kira suna kuka, amma lokacin da kuka baya amfani, nadama ba ta amfani. Ana yi musu ruwan duwatsu lokacin da baya amfani, ana yi musu girgizar ƙasa suna son su dawo lokacin da baya amfani. Shine fa azaqahumullahu al-khizya fil hayatid dunya, sai Allah ya ɗanɗana musu ƙasƙasci a nan rayuwar duniya. Wala azabul akhirati akbar, ita kuma azabar lahira ta fi girma. Wannan shi an munin kafirci. Wallahi duk wanda Allah ya yi mumini, ya yi musulmi, ya gode ma Allah. In fa kana da la ilaha illallah, shi fa ko Allah ya ma azaba lahira, baka ho tabbata cikin azaba, za a fishe ka. Sannan kuma shi mumini daɗinta, in zunuban mutum suka yi yawa, ɗaiɗaiku ne suka wuce gomomi ne, domin in ka yi zunubi za a rubuta ma, in ka yi zunubi ɗaya, in ka yi aikin ƙwarai sai a rubuta ma lada 10. Kaga in kana da imani duk daɗi kana da shi, ai duk gata kana da shi. In ka yi aikin ƙwarai a rubuta ma lada 10, in ka yi mugun aiki a rubuta ma lada zunubi ɗaya. To in aka tahi duk da haka ne zunubin ka yayi yawa, har ɗaiɗaikun suka wuce gomomin, kamar yadda Imamun Nawawi ke ta'abiri da shi, ɗaiɗaikun suka wuce gomomin, ya kasance cewa ka yi zunubi 30 kafin ka yi aikin ƙwarai biyu, kaga ka yi da yawa, kai fa ka san ka cici ba. To in aka yi haka fa, aka yi maka azaba nan duniya, zai dinga karkarar waɗannan gomomin ne. In ka shiga kabari, hatta azabar kabari karkarar zunubai ta kai. Azabar kabari da za a wa mumini tana karkarar zunubai. Sannan in ya tafi ranar lahira, duk ranar nan da za a sha tana rage wani zunubi. Na shi akwai wanda zai sha azabar kabari kuma a tafi sai ya kasance bai shiga wuta ba, saboda ta karkare mai zunuban. Sannan duk in aka yi zunubanka sun yawa, an yi ta wannan duk ba su tafi ba, to aka jefa mutum cikin wuta kuma zunuban ne ke karkara. In suka kare sai a ce sai a komai da shi aljanna. Saɓanin shi kahiri bai da wannan. Allah ya sa kan mu bi wannan process. Allah ya sa duk duniya gomomin mu su rinjaye ɗaiɗaikun mu.
A ce kun yi zunubi ka, amma rashin lafiyar da kuka yi, da wahalar da kuka yi, da corona da kuka yi, da ƙara kuɗin mai da aka yi, da albashi bai kai ba da aka yi, da rana zahir rana da kuka sha a duniya, duk ya goge wancan. Allah ya sa duk ya goge zunubanmu da haƙuri da kuka yi ta yi. To wanda ba haka ba sai a yi mai hakan ce. To shi kahiri inda yake 2-0 ga ya Allah ya ce fa azaqahumullahu al-khizya fil hayatid dunya. Allah ya ɗanɗana musu ƙasƙasci a nan rayuwar duniya. Wala azabul akhirati akbar. Wadda ka jiran su a lahira ta fi girma. Har kahirci bai yi ba ko alama. Wanda yawa Allah kangara bai yi ba ko alama. Allah ya ce law kanu ya alamun, da sun san haka da sun dawo sun bi Allah sun daidaita. Kaga duk yadda ake ba mu misalai, Allah ya ba mu misalai cikin Qur'ani ko? Don shi Allah ya ce wala qad darabna lin-nasi fi hadha al-Qur'ani.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
To tun a zan gaya min lokaci yayi, haka nan za mu tashi. Mun dai jiya Allah ya ba mu kowane irin misali, Allah ya ba mu, sai wanda ya ga dama ya kauce. Kuma da mai faɗi da wanda aka faɗa ma duk ɗaya ne. Don mutum ya zo yana wa'azi, yana faɗi, yana ba duni, shi ke cewa shi ya fi biya ba, kawai saƙon Allah ne. Haka da saƙon yake haka aka isar da shi. Don haka da kai da mai faɗi da mai jan baƙi da mai sauraro da kowa ɗaya yake ga Allah. Wanda ya bi shi, shi an nashi. Wanda ya yi amfani da abin da ake karantawa, shi an nashi. Wanda bai yi amfani da abin da ake karantawa ba ya kasance kamar sallar imami ya hamilu asfara, ya kai kasance babu amfani komai. Allah ya sa mu yi amfani da abin da muke ji da abin da muke faɗi. Allah ya gafarta mana zunuban mu, ya daidaita mu hanya madaidaiciya. Anan za mu dakata. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littattafanmu. Sai in akwai tambayoyin da muke ansa. Kuma yau ana ansar tallafin marayu ko insha Allah. Ok, ansa yau, ansa gobe. Gobe ne final, gobe ne na ƙarshe. Da haka ansa yau, ansa gobe. Final ansar tafsir, ansar kuɗin marayu. Eh, insha Allah.
So alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Wanda suka ba da gudunmuwa ta hanyar account kamar aka saba karantawa, akwai Bashir Abdulbas 5,000,
Makaranta shi.
Aishatu 10,000, Zainab Abdullahi 5,000, Ibrahim Mai Tangaza 5,000, Hajara Tahir 5,000, Usman 10,000, wani bawan Allah 5,000, Khadija Muhammad 10,000, wani bawan Allah shi ma 5,000, Hassanatu Abdulaziz 5,000, wani bawan Allah 40,000, shi ma wani bawan Allah 5,000, wani bawan Allah shi ma 10,000. Sai Shafi'u Bala Yahaya 5,000, Zayyanu Abdullahi 5,000, Khalifa Jafar 25,000, Dena Integrated 10,000, Muhammad Awwal 5,000, Mariya A. Buba 10,000, Maimunatu Malam Hassan 5,000, Aishatu Mustapha 10,000, Ope Service 20,000, Aliyu Jidda Maimuna 5,000, Rukayya M Jimo 5,000, Sa'ada Ishaq 5,000, wani bawan Allah 20,000, Hussein Ismail 5,000, Fatima Musa 10,000, Sule A Sule U 5,000, sai Husaina Abdulkadir 7,000, Rabi 5,000, Aishatu Dan Jumma Muhammad 5,000, Lawal Tanimu 5,000, Qasim Nasiri 5,000, Mariya Rabi'u 5,000, Musa Ummu 5,000, Sa'adu Yakubu Gigami 11,000, sai Muhammad Rakiya Kande 5,000, Ibrahim Nasir 10,000, Ahmad Faruk 100,000. Allah ya saka musu da alheri.
Allah ya saka musu alheri. Na ce gobe za mu rufe ansar taimakon marayu. Dama gobe 20 ga azumi ko? Mun fara 10 zuwa 20 ga azumi, domin 21 ga azumi sai mu fara ba da abin da aka samu fara ba musu, ya fi su yi amfani da shi domin sallah da abari sai ya kai ƙarshe.
Sai wani ce za a tsaya, sai wani ya yi mamaki, ya aza tafsiri ne ce za a tsaye su, wato ko tafsiri jibi za mu tsaye sai gaskiya. Akwai tafiya da ta kama ni, kuma mun yi shawara da su duka, sun ba da shawara a rufe. Ran 22 ga wata za a yi muhadara game da itikafi da kuma wasu hukunce-hukunce idi. So baki abin da Allah ya kaddara kenan muka samu wannan shekara. So da haka gobe 20, 21 insha Allah za mu rufe tafsiri. Yanzu kila ba laifi ba ne in sharing da ku. Ban zuwa umrar azumi saboda ɗaya tafsiri. Saboda tafsiri ban zuwa umrar azumi shekara da shekaru. Kuma tun sadda aka fara tafsiri ban taɓa zuwa umrar azumi ba.
Na'am.
Saboda ina ganin wata ibada ce kuma abu mai kyau ne. To tunda ina samu kila sai in tafi, Allah ya sani, kafin azumi ko wani lokaci bayan azumi. To yanzu waɗannan ayyukan sai suka yi yawa. Na tsara zan tafi kafin azumi. Kafin azumi ko da sati ɗaya ko da sati biyu. Sai zan tun sati nawa mun buɗe masallacin Rugawaro, mun buɗe masallacin Sheikh Abubakar Gumi, mun buɗe masallacin Yabo, mun buɗe masallacin Wamakko, mun buɗe masallacin Yalwa Gadina, mun buɗe masallacin Kwari. Yanzu in aka dawo bayan azumi, ana dawowa za mu fara buɗe masallaci, za mu buɗe masallacin Buhari ɗan Shehu, za mu buɗe masallacin Isa Wasadu, za mu buɗe masallacin Kwari ɗaya, za mu buɗe masallacin Uthman bin Affan, za mu buɗe masallacin Sokoto Silma, za mu buɗe masallacin Hassan ɗan Mu'azu, za mu buɗe masallaci guda a Gwadabawa, za mu buɗe masallacin Illela, za mu buɗe masallacin Gada, kuma duk Juma'a bayan Juma'a. To kaga in ni yadda wannan abin sai ya kasance sai ya shigo shigo ba zurfi kawai, sai ya kasance sai ina da biza ta shekara ɗaya, amma so ɗaya dai hauta kuma ta kusa ƙarewa. Sai daga bari in kutsa ne kawai wani aiki na ibada, tunda wannan ina iya baku haƙuri ku haƙura, amma wancan aiki in ban nan masallatai na ba su buɗu ba. Kuma masallatai ne an gyara su, an shirya ma mutane, an yi komai, ni ke tsara yadda ake buɗe su, ni zai tsara wanda ake buɗawa, wa ake gayyatuwa ya buɗa. Don haka dole sai an yi tadhiya, dole sai an yi sacrifice. Don haka sai daga tunda mu 21, dama 20 da nawa muke ruhi tafsiri? 25. To kaga tafsiri kwana uku ne. Don haka ɗebo da ɗebo da sai a haɗa insha Allah. Allah ya karɓa.
Amin.
Watan ba a san wanda Allah zai karɓa ba. Zai duk tafsiri na ayi a gama buɗe masallaci guda Allah zai karɓa.
Gaskiya ne.
Zai yi umra Allah zai karɓa. Zai dubba su Allah zai karɓa, ba tafsirin Allah zai karɓa. Inda an san wanda Allah zai karɓa da sai a tsaya gare shi, da zai shi ɗaya za a yi, saura duk a yi watsi da su. Amma kawai ana wani ne ana roƙon Allah, Allah ya karɓa. Wani da kuskure, wani da daidai, wani Allah ya karɓi wanda ya daidai, wani Allah ya karɓa wanda a daidai, ya karɓi wanda a da kuskure saboda wani abu, wani bi aikin waɗanda ba musulmi ba Allah ya karɓa duka, amma mu musulmi muna fata Allah zai karɓi wani namu insha Allah. Allah ya yi mu. Za ka koya kun ji dalilin da yasa za mu rufe 21 ga wata, a yi muhadara 22 ga wata, kuma shi kenan insha Allah. Sai ku shiga itikafi insha Allah.
Na'am.
Bismillah.
To tambayar da aka yi cewa mutum ne ya bi liman bai samu raka'a ko ɗaya ba in ba tahiya ba, kuma sai rafkanwa ta kama liman ƙabliya ko ba'diya, ma'ana shi zai yi ƙabliya da ba'diya shi wanda bai samu rako'i ba.
Idan rafkanwa ta kama liman wanda aka tsere ma ko da raka'a ɗaya ne, ba zai ba'adiyya ba sai ya gama. Ba zai ba'adiyya ba sai ya gama sannan ya dawo ya yi ba'adiyya. In kuma ya samu wasu raka'a, ya samu raka'a uku sannan ya dawo ya yi ba'adiyya. In kuma ƙabliya ce, in ya samu raka'a uku ko raka'a biyu ko raka'a ɗaya, in liman ya yi ƙabliya zai tsaya ya yi ƙabliya tare da shi sannan ya tashi ya kawo sallah. To wanda shi raka'a ko ɗaya bai samu ba, kila ya zauna zaman tahiya, ya zauna zaman tahiya sai liman ƙabliya ta kama shi. To zai yi ƙabliya tare da shi ko zai yi ba'adiyya tare da shi? Wasu malamai suna ganin ƙabliya ce dole sai ya tsaya ya yi. Domin tun da ya shiga sallah tare da liman bai bari liman sai ya gama. Wasu malamai suna gani babu ƙabliya tare da shi, babu ba'adiyya, kuma wannan ƙaulin shi ya fi ƙarfi. Don haka in ya sallame sai ka sallame sai ka tashi. In ya sallame ko in ya gama ya tayi ƙabliya ta sai ka tashi sai ka ci gaba da sallar ka kawai, babu ƙabliya a kanka, babu ba'adiyya a kanka. To amma da an kaddara ka bi shi ka yi ƙabliya fa akwai sallar ka, saboda ai kafin ƙabliyar ma sai da ka yi wasu sujuda guda biyu wayanda ba su cikin kowace raka'a, sai da ka yi zaman tahiya wanda bai cikin kowace raka'a. Ƙari irin waɗannan abubuwa tare da liman ko da dan bale na taɓa gaya muku a nan ko na sha gaya muku, shi ƙabli da ba'adi gaba ɗaya har wannan hukunci da na faɗi yanzu duk ijtihadi ne. Ƙabli da ba'adi hadisai biyar suka inganta, wajaje biyar suka inganta annabi ya yi ƙabli da ba'adi.
Duk ba nan ba, a ce in ka bi liman, in ƙabli ce ka tsaya ka yi tare da shi, in ba a ji ce ka bari sai ka gama ka, duk ijtihadi ne na malamai. Don shi sa'in a samu saɓanin malamai irin wannan, wani ya ga cewa ai tun da ka riga ka bi liman sai ya sallame, don haka in ƙabliya ce ka bi ƙabliya ka tashi ka tafi, duk ijtihadi ne. Wanda ya ce a'a, ba za ka yi ƙabliya ko ba ajiya ba, an ce kawo hadisi, sai ya ce a'a saboda duk saboda ne, duk ijtihadi ne. Don haka in wani ya tsaya ya ƙabliya tare da liman akwai sallah tai akan ƙaulin wanda ke ganin haka. In wani ya tashi ya bi, wannan ya tashi bai tsaya ya bi shi ba, wannan shi muka fi ganin ya fi dacewa, wallahu ta'ala a'lam. Kuma zancen wasu malamai ne a magabata, wallahu a'lam.
To, wannan yana cewa Allah malam, ina neman ƙarin bayani akan sallolin dare, tarawih da tahajjud, wacce ta zama afdal?
Tunda za mu shiga goman ƙarshe, dukkaninsu sunansu ne, dukkaninsu tarawih ne, dukkaninsu tahajjud ne. Sai dai abin da kake magana da ta ƙarshen dare da ta farkon dare wafi, babu shakka ta ƙarshen dare ta fi. Wanda ke iya tsayawa ya samu yin sallah ƙarshen dare, to gara ya bar ta ƙarshen dare da ya yi ta farkon dare, musamman waɗannan goman ƙarshe da za mu shiga. Amma kusan goman ƙarshen nan Lailatul Qadari ce ake nema cikinsu. Ita kuma Lailatul Qadari tana farawa ne daga an sha ruwa, in an sha ruwa har zuwa alfijiri ya keto. Don haka wanda ya sallar tarawih wadda ake bayan isha'i, shi ma ya samu Lailatul Qadari. Wanda ya ƙarshen dare wadda ake ƙarshen dare, shi ma ya samu Lailatul Qadari. Sai dai shi a dare dukkan ne ƙarshe ne ya fi farko ne. Don haka wanda ke iya tashi ƙarshen dare, to ya tashi ƙarshen dare ya fi yayi farkon dare, wallahu ta'ala a'lam. In aka samu wani ya haɗe ya yi farkon dare ya koma yi ƙarshen dare, bai da laifi. Mafi yawan malamai, kashi 95 cikin malamai suna ganin cewa babu laifi kai farkon dare kai ƙarshen dare. Sai dai mu muna fahimtar cewa kada ka ƙara daga raka'a 11, tare da tabbatar da cewa waɗanda ke cewa a ƙara malamai ne masu yawan ilimi, masu takawa, masu sanin ya kamata, kamar su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal, da da yawa cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da magabata gaba ɗaya suna ganin ana iya yin ta farko a yi ta ƙarshe, domin suna ganin sallar dare ba ta da iyaka. Har Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yake cewa man dhanna anna li salati al-layli haddan faqad akhta'a. Duk wanda ya tsammanin sallar dare tana da iyaka, to yayi kuskure, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul layli mathna mathna, fa idza khashiya ahadukum al-fajr falyutir bi wahida. Bai ce ba idza salla ahadukum kaza falyutir bi wahida ba. Abinda kawai ya kawo, idan ɗayan ku ya ji tsoron alfijir to ya raka'a ɗaya. Haka muna ganin cewa yin 11 shi yafi. Akwai malamai fiye da kashi 95 cikin 100 masu ganin cewa an yi fiye da 11 babu laifi. Don haka ya yi fiye da 11, insha Allah babu laifi, sai dai tsayawa ga 11 don su Annabi ya tabbata akan su yafi, wallahu ta'ala.
Lokaci.
Shikenan, sai mu ce subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.